Hadisi ne mai matuƙar tsoratarwa, yana da matuƙar muhimmanci a ambata shi domin ya shafi rayuwarmu na yau da kullum. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Thauban radiyallahu an ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na san wasu mutane daga cikin al'ummata za su zo da sakamakon ladan aikinsu kyawawa ranar tashin kiyama kamar girman manyan duwatsu, suna walƙiya da haske. Sai Allah ya sanya ladansu ƙora watsatsiya, za a kwashe duka ladansu da suka zo da shi a ɓatar da shi. Cikin firgici da tsoro, wani sahabin ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwatanta mana irin mutanen don kada mu aikata abin da suka aikata har aka kwashe musu ladansu duka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabbas musulmai ne kuma masu bauta ne irin ku. Hasali ma suna yawan yin sallan dare kamar yadda kuke yi da sauran ibadu. Sai dai su sun kasance idan suka keɓe suka samu damar saba wa Allah suna keta haddi su aikata. Ku gane, idan shi ko ita ta keɓanta da wani sai su saba wa Allah a cikin kwamfuta, TV ko waya, sai ya kalli haram tunda ya tabbatar jama'a ba sa ganinsa, amma ya manta da cewa Allah na ganinsa. ‘Yan uwa, mu kiyaye kuma mu sani duk yadda ka kai ga ibada, ka kasance kuma a wani gefen kana saba wa Allah a ɓoye, kar jama'a su ganka, ka sani kana aikin wahala. Allah ya tsare mu.